Nasara. Lafiya ta kalau. Musa mai sana'a wanda ya ce na mutu. La ilaha illallah. Wallahi ta mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya. Dan girman Allah, duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah, in dare bai ba, dan girman Allah ya fita ya ga tafiyar ba za a ci.
Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin ba ne, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi ba ne, ni mutunci na yafi kuɗi. Amma idan
To wallahi ba wani abu ne illa kama karya. An ce ƙungiya ce, to amma kuma ba wanda ya isa ce wani abu sai dai abin da shi ainihin president din wannan tafiya, shi uban ƙungiyar, ya ce ga abin da yake so a yi. Duk kyawun sa, duk amfanin sa ga al'umma ko ga 'yan ƙungiya, sai abin da yake so za a yi. So akwai kama karya, akwai rashin tabbas, akwai wani abu ne illa kama karya.
Daga cikin
An ce ƙungiya ce, to amma kuma ba wanda ya isa ce wani abu sai dai abin da shi ainihin president din wannan tafiya, shi uban ƙungiyar, ya ce ga abin da yake so a yi. Duk kyawunsa, duk amfaninsa ga al'umma ko ga 'yan ƙungiya, sai abin da yake so za a yi. So akwai kama karya, akwai rashin tabbas, akwai rashin bin dokokin ita kanta ƙungiya, saboda inda ana bin dokokin ƙungiya kaga ba za a samu kama karya ba. So kuma duk wani dan ƙungiya ba shi da wani tabbas akan irin tafiyar da ake, komai na iya faruwa da kai.
To amma dama baba, ana ganin kamar a baya ana kallon kamar hakan za ta faru, kamar za a iya cewa ku da kuke jagorancin kungiyoyi da dama da kuma wasu abubuwan, ya kamata a ce ku ciza kuma ku furza kafin karɓar tallan da aka zo muku da shi, ba ku yi hakan ba farko?
A'a, to ai abin da aka faɗa shi sa, to shi kaji inda kama kare ya shigo. Abin da ka shiga da shi kana cikin tafiya, yanzu nan sai a kirkiri wata doka, sai a ce an kafa ta yanzu, sai kuma a ce ita ce za ka hau.
Amana.
In ma aka dube ka, ana iya ci laifin da kai jiya ma ko wani abu da kai jiya shi ma doka ne, saboda ka shiga cikin dokar, ba za ka ba kai ma kana daga cikin wa'anda suka yi laifi. To shi ne kama karyar, ba kama karya kenan ba? An kafa sabuwar doka, kai baka san da ita ba, ba ta a ciki, sai aka ce gata yanzu na aka kafa ta, kuma aka ce kai ɗin nan ai na kula ma jiya ma baka shiga, jiya ma baka yi labaran duniya ko baka shiga studio ba sai ƙarfe 5 ne yamma. Saboda haka yanzu aka kafa dokar, hatta duk wani ka ƙarfe 5 bai gama hada program din shi na yau ba, to dokar shi ta hau hukuncin shi kaza. Sai a duba ga shekaran jiya ma baka shiga ba sai ƙarfe 5:30, sai a ce kai ma an baka kwairi. Kaga ai shine kama karya.
To amma ana ganin kamar kafin yanke irin wannan hukunci ta iya yiwuwa wasu abubuwa sun faru, irin za a iya cewa su shirin masaki. Wasu abubuwan sun faru an koka dangane da irin wannan kama karya, ko kuma wannan ne karo na farko, dogaro da hakan ne yasa aka ce bara a sauka daga waccan tafiyar?
Wato kasan shi mai hankali shi ke ba kaji ruwa da damuna. An yi abin nan kwanakin baya, wata lokacin da muke tafiya Abuja, an yi wani abu makamancin irin wannan kama karyan ne da kayan sukan ɗan shigo su fita. To sai last week zuwan da aka yi Gombe, to nan ne aka zauna. Bayan da aka koma sai aka zauna aka yanke hukunci, kuma sai aka ce wanda ma abin da bai shafe shi ba ma tun wata lokaci kaza shi ya shafe shi. Aka zauna general meeting da kowa da kowa, da elders ɗin ƙungiya da su executive da waye ko duka dai. Amma dai a ciki sai muka kula, idan ba mu da muka koka din ba, babu wani cikin su wanda ya isa ice eh ba a yi mana an yi ba daidai ba. Mu da muka koka din mu kaɗai aka bar mu muna ƙoƙarin fahimtar da cewa kuma jiya nan suka yi dokan nan.
Za a iya
Jiya aka kafa doka, sannan kuma aka ce ai abin ma da ya faru kwana 3 da suka wuce ya shafe mu. Saboda haka mu ɗin da aka ce ya shafa kaɗai mu suka ban muna ta abin nan. Muka ce ku saka baki, suka ƙi. Na ce to yanzu kai president kenan, duk gurin nan, duk cikin tafiyan nan babu wanda ya isa, ga shugabanni, akwai shu ciyaman, akwai sakatare, akwai waye, akwai waye, babu wanda ya isa ya yi magana da yawun ƙungiyar nan ko ce kaza dole sai kai ka faɗa, in ba kai ka faɗa ba bai yiwu ba.
Kamar wace doka ce aka yi har ta jawo wannan fita daga ƙungiyar kenan?
Doka ce ai dokokin nake gaya maka kirkirarsa ake yi.
To kamar Eh, wacce ce tafi?
Shi sa na kira abin rashin tabbas. Komai na iya faruwa. Yanzu ana iya wata doka a ce yanzu yanzu nan aka ce ta abin nan. Yanzu misali, tafiyar da aka yi Gombe, kafin a tafiya Gombe mun yi tun a zuwan mu Abuja mun yi wata magana cewa an ba mu dama mu je mu yi wani abu idan an neme mu. Muka ce to Sai da muka je Gombe, mun sauka Gombe, sai aka ce sai wancan abin da sai aka neme mu kuma a Abuja ne. Sai muka ce to ba za mu ga ma za mu ga president, aka ce a bashi ko ya bace. Sai muka ga ma sakatare da chairman, muka ce to wancan maganar da aka ce an sahale mana mu je mu yi, za mu je mu yi ta mu dawo. Aka ce to shikenan, to shikenan, to dan na ga mu ga ma president, aka ce kar ku ga mishi, ku je ku je ku dawo, gobe za ku dawo. Muka ce to shikenan. Da muka kama hanya muka tafi, sai aka zo aka ce sai shi president sai ya ga ma, sai shi sakataren ya ga president din ce ga abin da ya fa ai ga inda aka da ya ce ina ina, sai aka ce ai na da ya ce mishi wai na dan fita. Da aka ga mun sai kan ce ya zaka ce na dan fita, wai kare ya fushi. Da ce wanda fushi ko zai fushi dai ai magana ce kawai daga easy ya fushin ma a lokacin mana. Amma dai ai gashi mun taba cewa za mu je wuri kaza, aka ce in magana ta taso mu je, to ita ce ta taso za mu je, shikenan. In ya yi fushin, ya fushin a lokacin, ko da zai fushin dai ya fushin dai akan ga hujja da aka bashi, ga abin da ya ce, ga dokar da aka ba ga min me yake da suna, izinin da aka ba da, to za mu yi amfani da izinin da abin nan. Kai ne kake da a ofis kake cewa idan Allah kai mu ina expecting lokaci kaza kaza zan je, aka ce to in dai abin magana ta taso babu komai. Sai magana ta taso, da magana ta taso kace zaka je, aka ce to ka je kawai ba komai, ai za mu gaya masa. Sai aka ce ba za a gaya masa bai kada rai ya ɓaci.
To a yanzu
Shikenan. Yana dawo, suna dawowa sai aka kafa dokoki, aka ce ai mun yi laifi, an yi waye waye. Na ce to.
To kawo
To kuma wani irin abu suke da shi, duk sannan aka ce kayi laifi, to fa shikenan, wai kayi laifi, aka ce kaza kaza, aka yanko maka wani abu, aka jeho maka, babu wanda ya isa ce ai wannan abin ba ai daidai ba. Sannan kuma haka zaka kama hanya ka tafi, baka da wani remuneration, ba abin da za a yi maka. Ka tafi kenan, ka sare da duk wani abu.
To fitar Rabi'u Rikadawa daga wancan tsagi na Triple R ya buɗe ƙofar wasu daga cikin jaruman masu fara bandiranta kansu daga wancan tafiyar. Baka ganin kamar zaka kawo wata baraka ta raba ita masana'antar shirya fina-finan, musamman ma ɓangaren siyasa?
To da na fita ai ban ce wani ya biyo ni ba. Ni na ce ga dalili na na fita. Na fita saboda rashin tabbas da yi wa dokokin ƙungiya karan tsaye da kama karya. Waɗannan su ne hujjojina. Idan wani a ciki shi ma ya ji ana yi masa kama karya dan ya fita, wannan kaga ba Rabi'u Rikadawa ya fita da shi ba.
Kafa daga
In kuma wani ya ce wani shi ba a yi masa kama karya, sai yi zaman sa.
To kafa daga Kafa daga baya kuma a ji Rabi'u Rikadawa ya koma, an haƙura kuma an koma an ɗinke.
Haka abin yake ai. A kama karya ce ai muka ce idan aka daina kama karya, in aka daina kama karya, aka ce za a kuma za a ƙungiya ce, sai aka ce ƙungiya za ta saurari kukan da kuma ra'ayoyin 'yan ƙungiya, ga abin da 'yan ƙungiya suke so a yi ko gare su ko ga al'ummar gari. To kaga shi kenan, dama abin da ake so kenan, ƙungiya ce aka yi domin a taimaki kai, a taimaki al'umma.
Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin ba ne, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi ba ne, ni mutunci na yafi kuɗi. Amma idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya a neman taro har da motoci da wasu abubuwa. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi. Yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na ji Triple R ta fita daga rai. Harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin waye rayuwance, ni abin da na yarda da shi mu'amala. Kuma akwai abin da tsohon shugaban ƙasa IBB yake faɗi: "If you don't value yourself, go to press." Duk lokacin da baka yi valuing kanka ba, ka cika magana a media, saboda za a tattara maka bayanai, baka san gobe ba. Allah kaɗai shi ya san gobe. A mu'amala da muka yi da yan Triple R, mun yi alkawari da ni da su cewa ni ba zan yi posting ba, saboda ina mutunta mu'amala. Kuma idan aka samu matsala tsakaninka da mutane, ba fushi za ka yi ba ka zo ka tozarta su ko su su tozarta ka. Na yarda da mutunta juna no matter what, ko da tafiyar ta yi daɗi ko da ba ta yi daɗi ba. To ni na yi alkawari da ni da su cewa na tura takardata ta murabus. Tsakani da Allah ni na gaya musu cewa na haƙura, ba zan ci gaba ba saboda wasu dalilai. Bayan mun yi alkawari da su cewa ni ba zan yi posting a page ina ba, kuma har yanzu ban ba kamar yadda ni alkawari. To ga mamaki na sai na ga cewa akwai wani a cikin su yayi posting cewa an kore ni, ni da Fati Keke. Har ma na je kasan gurin da yake nema comment ne dariya, saboda ni na san ba haka akai ba. Tsakani da Allah na aje amicably yadda muka yi wannan a ciki, da mun yi magana da sakatare Bifa. So ne mishi bayanin dalilin ajiyata, ba zai yiwu in ci gaba da mu'amala irin wannan ba. Wannan shine.
Menene dalilin ka na ficewa daga wannan ƙungiya?
Eh, dalilin ficewa ta abu ne wanda ni na san shi. To amma tunda wasu daga cikinsu sun yi posting, zan iya faɗan dalilin da ya sa na fice. Kowane ɗan adam akwai irin abin da zai iya ɗauka, akwai wanda ba zai iya ɗauka ba.
Da yawa mutane, kamar hira da Malam Rabi Rikadawa ya faffaɗi maganganu a dunkule na irin exactly abin da ya faru, amma to me ni ba wannan bane.
Mene ne?
Abin da ni ya sa ni na ji na yi na sare daga tafiyar ƙungiyar nan, alƙawarurruka ne da kuma yadda aka tsaye da tsari aka karya. Kuma abin da na yadda da shi, duk abin da aka karya tsari yanzu, to nan gaba lalle za a karya shi. Sam ina jiya mana mu da muke cikin ƙungiyar nan, saboda akwai jadawali na tsari da muka yi na ɗaura ƙungiya, yadda idan aka yi ba za a yi deviating daga wannan ba. Kuma a ilimance kowa ya riga ya sani da a ce anewa constitution karan tsaye da shugaban kasa ma bana ji zai kwana 2 za a canja shi. Wannan constitution din tun na 1999 shi muke ta tafiya a cikinsa. Kafin a yi magaran bawul ba ƙaramin abu ba ne. To amma idan aka ce ƙungiya ta riga ta zo, dan adam guda ɗaya ne zai decide me za a yi, to lalle lalle duk mutumin da yake da ilimi ko kuma ya san abin da yake zauna a nan gurin, shi ya kashe kansa.
Kamar ya mutum ɗaya ne zai yanke hukunci?
Kamar misali yadda Malam Rabi Rikadawa yake faɗi a cikin hirarsa da naji, cewa akwai wasu 'yan tafiye-tafiye da muka yi, akwai wasu 'yan dokoki da aka yi, akwai kuma wani tsari da aka yi, ko kuma in ce wani tsari da aka yi a lokaci ɗaya aka yanke mana hukunci da shi. To ba ma wannan bane matsalan a ciki. Previously a cikin tafiyar akwai abubuwan da suka faru shi irin wannan. Allah ya saka wa shi sakataren namu da alheri, wato Bifa. Akwai wani zama da muka yi, tun daga nan ma na san cewa ni ba zan iya yin wannan tafiyar ba. Shawarwari ne ake yin su, akwai rubutu da aka yi na constitution din tafiya. A lokacin nan dole mu yaba Bifan shi kansa, saboda an zo ana magana akan zancen percentage da kuma irin shawarwari da za a bayar. So akwai abubuwan ma da basu zo ba ake yi, tunda an dora akan cewa ga abin da za a yi tsari don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, kuma mu taimaki kanmu. So lillahi wa rasuli, ni na kalli wannan abin a tsari, tunda ni da ba dan siyasa bane. Wannan karan ne na ga ya dace a ce in shigo cikin siyasa, saboda na gani mutane da yawa suna tunanin mu cewa yan fim da yan jarida za mu iya bada gudunmawa. To ba za mu iya bada gudunmawa ba, saboda idan baka je kusa da inda za a ji muryar taka ba ma, ba wanda zai saurare ka. In ka tafi ganin minista, sai kai wata 2 ma 4 wani baka gan shi ba. To ta ina za ka iya ihu a jika? Sannan kuma akwai a lot of disappointment. To amma mu koma kan waccan maganar na yadda muka ɗauko tsarin mu. We all agree cewa ga yanda tsari zai ke tafiya, ga percentage da aka raba, aka kira kowa yi signing akan takarda. Amma ga mamaki na, lokacin da abin ya riga ya zo, sai na ga sudden change daga shi shugaba. Shugaba ya kalli abu ya ce ga yadda yake so a sakali. Shi kuma sakatare, abin da ya sani, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya zo sai ya ce, "A'a, Allah ya taimake ka, 5% ne aka ce abin da za a yi." Ba wanda ya magana a ciki.
Wai 5% kamar ya kana ta magana a dunkule ne.
Wannan wani tsari ne Bana, wannan wani tsari ne bana so in buɗe, wannan sirri ne na tafiya, ba ga baki ɗaya zan faɗa ba. Ina gaya ma, idan mutum yana saurara a hankalce zai gane me ake nufi. Sudden change, an canja ba zato. To ga mamaki na, ni na tashi ni kadai ne magana a gurin, na kalle shi ido cikin ido, na ce masa, "Allah ya taimake ka, ni yana da shawara. Shawara ta shine yadda muka ɗauko tsarin ne, yadda aka yi wannan yanzu ai wancan in an jima, kuma komai aka samu a dora shi akan tsari." Habba sai ya fara faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Dama issue ne na kuɗi, dama issue ne na kuɗi, idan kuɗi ne dama shi zai rarraba kanmu, zai wannan. A taƙaice intimidating mutum kenan, ka ji tsoro saboda kar a ce ma mayan kuɗi. Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin bane, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an bada kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi bane, ni mutunci na yafi kuɗi. Akwai dalilai wanda ya sa dama da muka zo based on yadda ni, saboda na yadda ni in shiga cikin wannan gwamnatin dan a gyara. Saboda I could remember lokacin da aka zo, tun kafin lokacin Triple R, akwai tafiyar Mansura da aka ce an turo jami'ai daga sama za su zo su zauna da mu. Har sai da muka samu disagreement da mu da ragowar yan fim wasu, saboda cewa ne wallahi idan suka zo sai na gaya musu koken al'umma. Na ce wallahi tallahi idan suka zo sai na gaya musu al'umma suna mutuwa a arewacin Najeriya. Idan suka zo sai na gaya musu, a kakka faɗa, kakka faɗa zaka. Na ce wallahi sai dai in tashi in tafi. At this age da nake ciki, shekara 40, to na imanin cewa idan ba zan iya faɗan gaskiya ba ko kuma ina tunani a ciki, to wallahi ba shi da amfani shekarun da kai. So da aka yi haka suka yadda zan faɗa, da suka zo kwa jami'an na karanta musu komai, suka ce dan Allah mu rubuta a rubuce, mu je mu register complaint din mu. The issue is idan ba su san mu ba cewa mun motsa, ba za ma su jawo mu jiki ba, ballantana mu iya bada shawara. Haka za mu kare mu ta haushi kamar karnuka, abu ya wuce.
Amma sasin abin da mutane suka fi kallo kuma aka fi ji a zahiri bayan wancan hira ta Rikada shine magana ta kuɗi ce, wajen miliyan 200 ake zargin ta gifta har ta kawo ƙarshen wannan ko fita ku daga ƙungiya.
Ko kaɗan ba ita bace ba, wallahi ba magana.
To ga shi kai ma da bakinka ka ce wani percentage.
To ai shine nake gaya ma, idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya an neman taro har da motoci da wasu abubuwa. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi, yana da dangantaka da al'umma kuma tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Saboda mun sani, kamar yadda na gaya ma, at this age babu yadda za a yi yadda mu kwanta a taka mu ai ba daidai ba. Ya halatta kowane ɗan adam idan yana rayuwa, tunda sahabbai, annabawa a tsari ne, akwai tsarin gidansu yadda za su tafi da gidansu, akwai tsarin neman su, akwai tsarin hakkin al'umma, akwai tsarin Allah subhanahu wataala.
Hakan ya
Wannan tsarin guda uku kuma kowanne zaka gudanar da shi akan tsari. Ba laifi bane mu yan Kannywood idan mun haɗe mun ce an muna so a taimake mu akan sana'ar mu, wannan ba laifi bane, cikin neman mu ne na halak. Sannan kuma abu na biyu, ba laifi bane in mun tsaya ka'in da na'in dan mu nema wa al'ummar mu yanci.
Mu nema wa region din yanci, kamar yadda 19 Northern State ma shine abin da muka concentrating akai. So ina gani wannan duk mutumin da ya ce akan issue ne na kuɗi, zancen kuɗi, to wallahi ƙarya ne, is much more than that.
Amma hakan maganganun ka sun nuna cewa zargin da al'umma ke yi akwai ƙanshin gaskiya, cewa jaruman Kannywood da suke bin 'yan siyasa ko kuma suka taru a wannan ƙungiyar taku ta Triple R ko kuma da ka fita daga cikin ta, ba dan neman mafita ga al'ummar Arewa ake ba, buƙatar kai ce kawai ko dan a samu wani abu.
Shine magana da na gaya ma ta farko. Idan da ba neman mafita ne ga al'umma da kawunan mu ba, ni ba zan shiga ba, saboda ni na gaya ma ban taɓa mayin siyasa ba a rayuwata sai lokacin shugaba Buhari, saboda tsanani ya tsanani lokacin Goodluck da mu aka zo aka ringa yin kakkati, ana kankarewa, ana sawa, muna ta nusashe da jama'a a zo a yi wannan, shi ita ce mafita. Amma a sakan cewa da na zama disappointed, I'm sorry to say, sai na je ne koma gefe ne zamana. Ban fito na ce al'umma su yi ba, amma ina supporting Buhari saboda ina ta so abubuwa su yi mana daidai. Idan ina da wani abu da yake zuciyata kuma na hanga na sani, kuma ina so kowane dan adam ya san da wannan, idan kaga shugaba yana mulki, ko Kirista ne ko Musulmi ne ko ba yaran kuɗi ba, wallahi tallahi ka tashi tsaye da daddare kai mara addu'a Allah ya taimake shi. Saboda idan ka yin addu'a Allah ya taimake shi, shi yana da masu kare shi. To idan ƙasar ta taɓarɓare, kai ne kana zaune ko kana yawo ta zuron, sai ka ji harbi. Shi da harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin wayewa ce, ba wai zancen aƙida ba ne. Mu ajiye zancen aƙida a gefe, mu yi addu'a ga wanda Allah ya bawa, kuma mu zaɓi na alkhairi. Idan wane shine alkhairi Allah ya bashi, Allah ya taimake mu. To kanmu muka yi addu'a.
Duk da ka fita daga wannan ƙungiya, hakan yana nufin ka gamsu da kamun ludayin shugaba Tinubu?
Gaskiya fi sabilillahi, ni maganar fita daga ƙungiya ban so aka ce ta zo haka ba, saboda ni ina gani da mu da yan Triple R da kuma al'ummar gari, ina gani duk ɗaya ne. Saboda ɗan adam zaka iya samun sa ba daidai ba yanzu, nan da minti 30 sai ya iya canjawa. So kada kai writing mutum off. Idan haka ne zamu ke tunanin mutum wai za mu gaba da shi ko ba za mu ji daɗin mu'amala da shi, ko wani ɗan iska ne, ko wani ya ɓata mana rai, to lalle lalle mu ma da Allah ba zai zauna da mu ba. Yana sane ba mu rai da lafiya, ya ce ga tsarin da za a yi, ya baka lafiya, sai ka je ka saba mara, sai ya ƙara ma lafiya, kuma ya baka dama ka tuba kafin ka koma gare shi. So wayannan abubuwan da muke gani, ni zancen ni ba dan Triple R ko na fitar daga Triple R, wallahi ban so na zo na yi shi a media ba.
Ka gamsu da kamun ludayin gwamnatin shugaba Tinubu?
Eh to, kaga tunda yanzu process din shigan mu ne yanzu, ni kaga kamar yadda na gaya ma a baya, wallahi da zuciya guda ɗaya na je ni wannan tambayoyin. Abin da aka bani amsa akan a ciki akwai ba mu kai stage ba, dan an ce ma za a nuna mana shi a majigi mu gani irin wannan. When it comes to tsaro, shi Malam Nuru ba da ya buɗe page na tambaya, ya ce mu tambaye shi da duk abin da muke tunani. Sai yake gaya mana, kaga kai ba ilimin ne da kai ba a gurin, ya ce wallahi harka ta tsaro ba harka ce wadda za mu zo idan mun gano 'yan ta'adda za mu zo mu dinga cewa gashi can mun ga 'yan ta'adda, za mu je mu kame su ko za mu kashe su. Harka ce da take buƙatar sirri. Har ya ce in mun buƙaci zai nuna mana wasu abubuwa waɗanda za mu gani mu tabbatar da irin aikin da ake, irin akan kacalla kacalla wanda aka eliminating, aka kakkashe, suna da yawa. Ana yi ne ana karuwa, wani lokacin kuma da mutanen gari ake ƙara ba da gwamnati. To sai na ji jikina yayi sanyi akan a ciki. Amma yau ko a gwamnatance idan ba mu gamsu ba, tunda tsakani da Allah miki muka je muka gano ba daidai ba, za mu fito mu magana. Saboda na sha faɗe ni cewa ba kuɗi na mutum nake kallo ba, yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na ji Triple R ta fita daga raina. Idan ba regard, idan ba girmamawa, idan babu mutunta mutanen da suke tare, idan ka gani duk al'umma suna jin tsoron su yi magana, to ka ji tsoron wannan tafiya.
Wane ne shi wanda kuke zargi da danniya ko kuma hana al'umma faɗar ra'ayinsu a cikin wannan ƙungiya?
Ba hana al'umma faɗar ra'ayinsu ba ne, shi abin da yake yana ganin daidai yake.
Shi wane ne?
Shi president kenan ko, Dauda Kahutu Rarara. So saboda direct magana ce, kamar yadda Rabi Rikadawa ke faɗi, ga yadda ya ce ya kafa doka. Can you imagine irin abin da zai zo mutane na cikin ma sai da na jajanta musu.
Amma ba kamar ƙungiyar shi bace ba da ya ce ku zo ku taya ni?
Kungiyarsa ce, shine president a cikin ƙungiyar. Amma abin da nake so ka gane, shi kuma sai ya ce yayi ya koma gefe. Amma mun yi chairman shine Lawan Ahmad, mun yi sakatare shine Bifa, ni ne organizing secretary, sannan kuma ga su media and publicity, su Birnuwa, kowa da mukamin sa yadda ka gama a ciki. To amma decision making kuma ba za a iya ba, kowa zaka gani sai ya bi ta gefe an gano. To ni ba abin da ma baya min daɗi kenan, ban iya bambadanci ba, ban iya wai in ba mutum ba wai lalle lalle kawai ka bani aiki in ma, ka bani aiki in ma aiki na yi magana da aikin, ba wai ni in je in yi eye service ba dan in burge ka. A'a, ban iya irin wannan ba. To mu da bamu iya irin wannan ba, sai muka dinga samun matsaltsaloli, ake gani kamar wasu abubuwa ne wanda suke zuwa suke dawowa. Kuma ni na imanin abin da na sani a cikin ƙungiyar nan, wanda ya ƙara kashe min jiki a cikin tafiyar shine na fito ne magana, duka members na tafiyar sun san na yi, saboda an yi magana, na yi magana almost wajen minti 20 a cikin call da muka yi da su. Na kuma gaya musu cewa illar irin wannan abin, shi kansa Mr. President din sai da na gaya masa gaskiya. Ita rayuwa, abin da ya fi mutanen da suke tare da kai su ba da shaida alkhairi akan kai, ba mugu ba ne, kai ba macuci ba ne, shine abin burgewa. Idan mutanen mu suka yarda cewa duk abin da aka faɗa da daidai ba daidai ba za su bi, ni na yi akan kanka cewa kai a cire ka saboda na ga ba kaina ba ne, in jifa ya wuce kan ya faɗa kan uban kowa, ko aka Hausawa suke cewa, to lalle lalle ni zai dawo min wataran.
Kai za a yi voting ɗinka out. To amma ni ma ɗin kuma ba ni da defense. Duk inda gaskiya take ka zo ka faɗe ta, inda gyara yake ka zo ka gyara shi. Abin da yasa ni a wannan ƙungiyar na fita kenan, wannan dalilan ne.
Idan ka ce ka fita, cewa kai an kore ka kafin ma ka ce ka fita.
Ƙarya ne.
Ka aka fara yi.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ni ba a kore ni daga ƙungiyar Triple R ba. Abin da yasa amma da zan yi wannan magana, na gaya ma a farko, da mun yi alƙawari ni da sakatare na ƙungiyar nan cewa ni zan fita. Kuma in ka je page na, har yanzu ban yi posting cewa ni na fita ba. Ni na yi as silently as ghost. Kuma mun yi abin nan amicably ni da su, cewa ni na aji. A'a, kar ka aji. Na ce wallahi na aji. Me dalili? Saboda na faɗa jiya, saboda an zo an yi abu, decision making babu hujja aka yi shi a gurin, kamar yadda Malam Rabi Rikadawa ya faɗa. Ya dan faɗi tafiya tafiya, na san abin is often, mutane da yawa duk sun ji. Yes, quite alright, haka akai, saboda muna tafiya muna ganin mutuncin tafiyar. Saboda ni wannan zancen da aka yi fara baku labari na sayi an je daga farko akan zancen shine wannan magana da nake faɗa ta farko da aka ce wakilai za su zo daga federal, mu zo za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, suna buƙatar mu yanzu, to mu ma muna buƙatar mu gaya musu saƙon al'umma. Har na faɗa na cike cewa ni in na zo zan ce musu me isa mutane suke mutuwa, me isa shugaban ƙasa idan an yi kashe-kashe a arewacin Najeriya baya zuwa. Allah shine shaida, din na yi wannan abu. So aka ce, wasu ma suka ce kakka faɗa, kakka fusata su. Nace to sai dai in tashin tafi, dan ba abin da nake neman abun dan adam at this age wai da zai sa ni in je in narke kuma in saba Ubangiji, ba zan ba. Siyasa, Allah ya ji kan Albani, shi ma a matsayinsa na malami, tun lokacin malami ke ta APC na bari shi PDP ya ce yake yi. Ita wannan tsari ne na siyasa, ka bar mutum ya ra'ayinsa. Siyasa ba da gaba ba. Allah shi kaɗai ya san zukatan mutane. Kuma shi kamar yadda muka je muka kusanta shi mai girma Bola Ahmed Tinubu, akwai a lot of abubuwa wanda muka gani positive abubuwa nasa. Ba za ka rasa dan adam da negative ba, tunda ba mu tafi searching negative din ba. Yau idan negative din ya fito fili, wallahi tallahi dan mu bar gwamnati ba wani abu ba ne wanda zai dada mutum da ƙasa. Rayuwa da tafi da rayuwar dan adam Ubangiji take.
La ilaha Wallahi mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya, dan girman Allah duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah in dare bai ba, dan girman Allah ya fita ya ga tafiya, ba za a ci gaba da ita ba da kome. Bawan Allah ne, billahi la ilaha illa huwa, abubuwan da yake da wallahi da ba da kyakkyawan niyya yake ba, wallahi ba zai kawo iya ba. Kuma ka gaya min kaf industry tun da aka kafa ta da wanda suke cewa da su tafiya da ki da su kaza da su kaza, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min wanda ya taɓa sai wani gamba gamba ta rubutu ta ₦5. Ba ma san gaskiya, kuma duk al'ummar da ta zama ba ta san gaskiya, wallahi ba ta nasara. Lafiya ta kalau. Musa mai sana'a wanda ya ce na mutu ko ina gadon asibiti, kun gani, lafiya ta kalau. Ko abin ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, in lokaci na yi kenan. Yawa jama'a, salamu alaikum, lafiya ta kalau. Duk wanda ya yarda da Allah kuma ya yi imani da alƙiyama kuma ya yarda Allah ne mai yi, shine mai kashewa, shine mai raya. Shugaba ba shi zai baka lafiya ba, shugaba ba shi zai baka abinci ba, shugaba ba shi zai raya ka ba. To duk wanda ya yarda da wannan, in wani abu ya zo sai a tunkari Allah, sai Allah ya taimake mu. Bayan an yi addu'a kuma sai a yi aiki da jiki da ƙarfi. In ma wani abu ne yake damu mu, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ba mu da inda ya wuce yankin mu, ba mu da inda ya wuce garin mu, kuma ba mu da ƴan uwan da suka wuce ƴan uwan mu a rayuwa kenan ta duniya. Dan musulmi dan uwan musulmi ne, shi kuma wancan dan
Da Allah ina so ne yi wani magana. Ina so ne muku gwari-gwaran abin da yake faruwa. So da Allah idan za ku yi maganan ku, ku yan media, ku ringa cewa wasu daga ciki, dan Allah. Dan ne mamata ba zan iya ƙirga yan fim nawa ne na gani a wurin. To dan Allah ku daina cewa yan Kannywood, kaf yan Kannywood sun yi. Ba ma cikin wannan taron, ba ma cikin wannan tafiyar, kuma ba za mu shiga ciki ba. Saboda mu ba mu goyi bayan zalunci ba. Muna ji muna gani. An kashe mana mutane a Plateau, musulmai da Christian, a Maiduguri, a ina, a ina. Ba za mu goyi baya ba. Idan kai dan garin ne baka da kishin naka, to mu muna da kishin namu. Kun gane? To don haka wannan abun ba ma ciki. Ba duka yan fim ba ne, wasu daga ciki ne marasa zuciya wanda zuciyarsu ta mutu, su ne a cikin wannan tafiyar. Kun gane? To don haka da Allah za ku ringa yaɗa maganin ku, ku ringa bambancewa. So da mu ma abu ya faru ba ma cewa kaf yan TikTok. Cewa muke wasu daga cikin yan TikTok ɗin nan. To don haka dan Allah ku ringa cewa wasu daga cikin yan Kannywood, ba duka ba. Akwai masu kishin kansu, akwai masu kishin al'ummarsu. Dan Allah dan Annabi, mu fahimci juna, mu daina irin wannan abin.